أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yau ma insha Allahu ta'ala mun taho domin warware wata shubuha da rashin kunya wanda ɓeran faira zindikin Afirka ya yi da ƙarya da ƙage da sharri da kuma zagi da cin mutunci da yawa babban malami a Shekul Allama Ustazu Doktor Prof kenan, Professor Abubakar Sani Sani Birnin Kudu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da kuma tabbatuwa kan sunna. Ya yi ƙarerayi dangane da wannan malami namu. Saboda haka dole ne mu warware tsakanin zare da abawa, tunda dama kun san shi jahili ne murakkab masji alladhi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Ya yi tuya ya manta da albasa, ya tafi yana zagin Profeso Abubakar Birnin Kudu a daidai lokacin da Shehu Tijjani yake gaskata abin da Profeso yake kai. To kuma wannan karatun za mu biya masa kawai masauka, ba za mu ɗauki makanin da ya ta na zage-zage ba, saboda shi iza nataqa safihu fala tujibuhu fala khairu min ujabatihi sukutu. Inda yayi batu ya cakuɗa ilimi wajen kawai za mu warware, inda yayi zage-zage sai mai masa addu'an shiriya. Dama ka san duk ɗan da aka ce a anguwan karuwai ya tashi, to sai dai ku yi haƙuri da shi, sai dai ku yi haƙuri da shi, kamar yadda mai Addurratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida yake faɗa. Mai Addurratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida yana faɗa a mujalladi na 1 a shafi na 142, yana cewa ilam, ka sani, annan nasa salasatun, ya ce lalle ya kamata ka sani mutane kaso uku ne. Rajulun tantafi bi suhbatihi, akwai mutumin da za a wayi gari kana amfana, kana karuwa da tarayyanka da shi. Wa rajulun tuqaddaru ala an tantafi'a hu wala tatadarrar bihi, ko an tanfa'ahu wala tatadarrar bihi. Akwai mutumin da kake fatan ka amfana da shi, kada ka cutu sanadin tarayyanku da shi, walakin la tantafi bihi, sai dai ba za ka amfana da shi din a lokacin da kake fata ba. Wa rajulun la tuqaddir aidan an tanfa'ahu, akwai mutumin da kwata kwata baka ma fatan dama ka karu da shi. To suna nan irin wayannan wanda Shehu Tijjani ya tsine musu albarka a cikin ɗariƙar ma Tijjaniya. Sai ce sai wa aidan akwai mutumin da aka wayi gari wata tadarrar bihi, kana cutuwa da shi, fa huwa wa huwa al-ahmaqu aw sayyi'ul khuluqi, shine mutumin da ya zamo wawa wanda bai san inda rayuwa ta dosa ba, kuma aka wayi gari aihuwan bayan gari ne dama, aw sayyi'ul khuluqi, ko kuma aka wayi gari ya zamto mai mummunan ɗabi'a. Fa haza salis, mai sharhu Yaqutatul Farida ya ce wannan mutum kaso na uku yambagi an tajtanibahu, dole ne ka ƙaurace masa. Wallahi a halin darura muke magana akan ka, tunda ko littattafan malamanka sun tabbatar da a ƙaurace wa irinku. To amma a lalura muke yin magana a kanka, shi yasa aka ce yambagi an tajtanibahu, ya kamata ne ka ƙaurace wa ɗan iska, ɗan tasha irin ɓeran faira, Mu'amalantansu ma fitina ne a cikin al'umma. To amma yayin da muka tuna da mutanenmu, sauran 'yan uwa waɗanda suke ƙauyuka, ake cakuɗa tsakanin gaskiya da ƙarya a cusa musu kuma su tafi da shi. To kaga a wannan hali dole ne mu yi yunƙuri, mu yunƙura idan muka san gaskiya ta bayyana, wanda shi ya ɓoye ta sakamakon cin amanan ilimi, kaga dole mu fito da ita mu bayyana wa al'umma. Ya halika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinati. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. To saboda haka bari mu dan saka bayanan da ya da cin mutunci, daga nan kuma sai mu karanta masa a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, saƙon ta kai masa. Allah ya datar da mu. Karatu za mu biya maka ba zagi ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Na sama kuma kullum faman bambami, ba su ganin girman manya. To ala ayyi halin, wannan bawan Allah da zan yi magana a kansa yanzu, wata magana ce bi kulli asafin, na rasa sai da na yi ta tantama wani title ya kamata in ba wa karatun. In kira shi da raddi ne, a bayyana kuskure ne, ba kuskure ba ne, jahilci ne. Babu abin da zan iya faɗa sama da haka. Malamin nan jahilci ya zuba ƙarara, jahilci ya zuba. Abin da ilimi Za mu buɗe littafi, za mu karanta, za mu buɗe.
Za mu gaya maka jahili ai a cikin malamanka.
Wannan shine bambanci. Za mu buɗe mu ɗora hannunsa akan karatun, mu gwada masa kuskurensa. Abin da ya faɗa ha'inci ne, zalunci ne, ba ilimi ba ne. Wanda kuma ina son yan uwa su biyo su saurare shi. Idan sun saurare shi, mu ma kuma su saurare mu ga abin da yake faɗa, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Wannan magana tana da misali a cikin rayuwar malaman musulunci. In kana karanta sira ko tarihin rayuwar malaman Ahlus Sunna a ko'ina a duniya, za ka ga in ka je kowanne gari, inda an ce wannan shine malamin Ahlus Sunna a gari, to za ka ga ra'ayinsu iri ɗaya ne da wanda yake wata ƙasar, ko ba su taɓa haɗuwa ba. In ka je Iraki ka tambayi malami, ka je Sham, ka je abin nan Yaman, ka dawo Misira, wannan tsofaffin garuruwan musulunci kenan, duk inda malamai suke, in dai Ahlus Sunna ne, za ka ga ra'ayinsu ɗaya. Yanzu ka je ka karanta littafan mutane irin su Ibnu Hazmi da Ibnu Abdulbar, malamai ne da aka yi su na Ahlus Sunna a ƙasar Andalus a Spain, har suka rasu ba su samu damar yin haji ba. Don haka ba su zo Maka ba, ba su zo Madina ba, amma manyan malamai ne. Ta ina suka gano addini? Ta bin Ƙur'ani da hadisai bisa fahimtar manyan littafan nan da aka ruwaito maganganun sahabbai da tabi'ai a cikinsu. Duk wanda zai bi wannan, za ku ga ra'ayin mu duk zai koma iri ɗaya. Sai ka ga an suna magana, kamar yanzu Ibnu Abdulbar bai taɓa zuwa Madina ba, ballantana ya haɗu da jikokin Imam Maliku ko ya ga littafai ko makamancin wannan. Amma mazhabar Malikiya ita ce a Andalus. Kuma a ƙarƙashin abin da ya samu ɗin nan har ya sharhin Muwaɗɗa, manya-manyan sharhi iri biyu, da Listizkar da kuma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A haɗa kai, a haɗa kan musulmi yana nan. Eh, haɗin kai yana nan. Shine a zo a bi Qur'ani, ba abu wane ba ko abu wane ko abu ƙungiya wane, a'a, a bi Qur'ani, a bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi za a samu haɗin kai. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu haɗin kai.
To, wannan shi ake kira kalimatu haqqin urida bihal batil. Kalma zaka ganta kaman gaskiya, amma ƙarya aka naɗi, ƙarya ce aka yi mata lulluɓi, aka yi mata mayafi da magana na son zuciya. Idan mun fahimci maganan malam, ƙarshen adalci da za mu yi mai shine haɗin kan nan bai yadda a haɗa kai ba sai da abin da shi yake ganin ya fahimta, abin da yake ganin shine addini a gurinsa. Ta yanda inda yanzu zan zo in ce Malam Abubakar Sani Birnin Kudu, ajiye Ibnu Taimiyya, ajiye ɗan Abdul Wahabi, ajiye Usaiminu, ajiye Ibnu Al-Qayyim, ajiye Zahabi, ajiye Ibnu Kasir, zai ajiye su?
Tsakani da Allah zai ajiye su? Za ku ga ba zai ajiye su ba. In addini ba irin addinin da Ibnu Taymiyya ya yi a gurinsa ba, wallahi ba addini ba ne. In addini ba irin addinin da ɗan Abdul Wahhab ya yi a gurinsa ba, wallahi ba addini ba ne. In addini ba irin addinin da dukkan malaman da ya yarda da su suka yi ba, wallahi ba addini yake ɗaukan abin ba. To amma sai su fake a zo a yi addini irin addinin da Annabi ya zo da shi, addinin da sahabbai suka zo da shi. Dama ina yin wani addini ne banda addinin da manzo Allah ya zo da shi? Illa iyaka fahimtar da kai wa addinin Annabi ba zan bi fahimtar ka ba, domin gurguwan fahimta nake kallanta. Fahimtar da kai ba wahabi ya makiyin Annabi kai wa addinin da Sayyidina Abubakar suka yi, ba zan bi irin fahimtar ka ba saboda gurguwan fahimta ne. Zan yi addinin Annabi da irin fahimtar malaman da na gamsu da su, masoya Annabi. Amma kun ga sai su yi laffi da dawarani, su naɗe guba a ciki su tura wa mutane. Wannan kadiya na ɗaya kenan, ku riƙe. Kadiya na biyu, yan uwa, sai ya nuna cewa duk yanda malamai suke, malaman Ahlus Sunna, haka za ku ji ya ce, ina so in hakaito abin da ya ce, malaman Ahlus Sunna za ku ga ra'ayinsu duka ɗaya ne, za ku ga babu saɓani, ra'ayinsu za ku ga gaba ɗaya ne. To malam da ka tashi ba da ta yadda yan uwa ku gane cutan da ake yi muku, wanda bai gane ba ya gane, waɗannan mutanen ba su da
To, wannan su ne maganganu na banza da ya faɗa a kan Profeso Sheikh Abubakar Birnin Kudu. To, bari mu maka bayani a cikin ƙur'aninku da kuka ɗauka a matsayin littafi ne wanda ita da ta kai ku aljanna, ita ce Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wanda shehunka Shehu Tijjani ya yi ƙarya wa Annabi, ya ce Annabi ne ya buga wannan littafin, subhanallah, a cikin Al'ifadal Ahmadiyya. Bari mu ji wane ne maƙaryaci, saboda duk maganan da Dr. Professor Abubakar Birnin Kudu ya faɗa shine maganan da Shehu Tijjani ya faɗa. To sai ka zaɓa waye maƙaryaci a tsakaninsu. Ka ƙaryata Shehu Tijjani kenan, ka bar ɗariƙar Tijjaniya. Kaga sai su karɓi kambun munafurci da suka baka wanda kake ratayawa. Ya kamata su karɓa a hannunka, dan ba za ka iya tsina wani abu da ita ba. Suna sa tsammanin kai da ka iya cire musu kitse a wuta, alhalin huhu ma ba za ka iya cirewa ba. Irin ka kan sai dai su da rusa ɗariƙan ma gaba ɗaya. Dama shure-shure take yi, ɗariƙa shure-shure take, ta gama mutuwa murus. To abin da ya riƙe mata shine shure-shure take, tana tara na ciki ne, kaman addinin maguzawa ne, ana tara na ciki kan su fita. Kamar addinin Kiristanci ne, ana tara na ciki kan su fita. Allah ya sawake. Ka tafi cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 285. Ka zazzagi malam akan cewa yayi magana akan ana samun bambancin fahimta ko kuma magana. Har cikin karatunka kayi wannan, ka zazzage shi akan wannan cewa wannan jahilci ne da sauransu. To ga babban jahili, bari mu karanta maka me ya faɗa. Shine Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 285 a bugun Darul Fikir. Shehu Tijjani ya ce, ƙultu, na ce, wa anta tara kaifa ja'alahum a'imma li kulli man arada ma'rifata shari'a. Yace ƙultu, na ce, baka gani ba yadda Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa'annan manya-manyan malamai suka zamo su ne jagorori akan wanda yake so ya san shari'a allati ata biha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shari'an da Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya zo da shi, min gairi tafriqin bainahum, ba tare da rarrabewa ba a tsakaninsu. Yace wa kaifa yufarriqu baina a'immatil mu'minina mu'minun, ta yaya zai kasance mumini, ta yaya zai kasance a samu bambanci tsakanin muminai, a samu rarrabuwan kayansu, kuma mumini ya ji daɗi saboda kayansu ya rabu? Ya ce wannan ba zai yiwu ba. Mumini bai taɓa fatan a samu rarrabuwan kai a tsakanin wa? A tsakanin musulmai, a tsakanin muminai mutanen kirki. Sai ce ya alamu annahu la hukuma illa Allah. Mutum zai san Ya san cewa babu wanda ya isa ya hukunci da gaskiya sai Allah. Wa annahu la sabila ila ma'rifati hukmihi illa kitabahu alladhi anzalahu. Allah malam ya ce wa annahu la sabila ila ma'rifati hukmihi illa kitabuhu alladhi anzalahu. Babu yadda za a yi ka san menene hanyar da za a san hukunce-hukuncen Allah sai dai ta hanyar littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, shine Alƙur'ani. Kuma maganan da Dr. da Professor Abubakar Birnin Kudu yake yi kenan akan cewa a zo a haɗu akan alkitabu was sunna. Yace wa sunnatu rasulihi, da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. To kaga jahili kenan Shehu Tijjani, shi ma fahimtar sa irin maganan da Professor Sani da Professor Abubakar Birnin Kudu yayi kenan. To amma ka ce shi jahili ne, to saboda haka kaga cikakken jahilin a nan Shehu Tijjani shine cikakken jahili. Sai ya ce alladhi unzila ilaihi dhalikal kitab, wanda Allah madaukakin sarki shi ya saukar da wannan littafi, wa huma jami'ul ahkam, duk wani hukunce hukunce na cikin sa, li hazihi milla, na wannan addini al-muhammadiyya na Nabi Muhammad. Fama kana minhuma sabitun, duk abin da ya tabbata a cikin Qur'ani maqbulun abadan, to da karɓe shi har abada. Eh, za a karɓe shi har abada. Amma shi da prof ya faɗa ka ce mene? Ka zage shi, ka ci mutuncinsa. Ya ce wa ma kana min al-ijtihad, dukkanin abin da aka yi ijtihadi ne a kansa, tahayya qabilun lil qabul war rad, kana da daman ka ɗau azama ko ka karɓe shi ko ka tunkuɗe shi, tunda ijtihadi ne. To shi yana maka magana akan malaman sunna, irin haɗuwan da suke ta fuskan da awarsu da kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da aƙidunsu da dama iri ɗaya ne. Ana iya samun waɗanda suka ɗan samu zallat, suka bi wasu ta'awilat kaɗan daga cikin aƙidan asha'ira, amma karantarwansu irin na sunna ne, irin na sunna ne karantarwansu. To daga ciki akwai irin su Imamu Nawawi, akwai irin su Ibn Hajar Asqalani, sannan kuma akwai irin su Ibn Hazm az-Zahiri, wanda da damansu wasu daga cikinsu suna bin aƙida ne na asha'ira lallai. To amma wannan bai hanawa a karɓi ilimi a wajensu a matsayinsu nawa, a matsayinsu na malamai. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa manzo zama ya karɓi ilimi a baki a hannun wani, a hannun shedan ma. Kuma asha'iranci ta'awilat ne akan siffofin Allah Maɗaukakin sarki da wasu abubuwa na sifat. To amma mai aqidan asha'ira kai tsaye ana fito a ce masa arne ne, sai bi dawabitu takfir wal mawani, an gani, wa shurutul mawani tukunna kafin. To amma kai ba wannan aqidan kake ba, kai aqidan ka aqida ce ta me? Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya, lokacin da Imamu Nawawi bai ma san ma menene Salatul Fati ba, bai ma san ta ba. Ibn Hajar bai san ta ba dan bai zamani da ita ba. Ibn Hazmin bai san menene Salatul Fati ba. To kaga su ba kafurai ba ne, saboda a wannan mummunar aqidar da take cikin ranka ta kafirci, ta zandakanci, wanda ta mata kai zindiki, kai kana da ita amma su ba su ma santa ba gaba ɗaya. To ba za ka zo ka ce Ibn Hajar aqidar ku ɗaya da shi ba, a'a, shi Ibn Hajar ya bi matafiya irin na asha'ira akan wasu al'amura da mawaƙif yawa. Kai kuma aqidan zandakanci ne a cikin ranka, kai beran faira, kai arni ne, saboda ka ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya, wannan aqidan kuma kafirci ne. Yawa, wannan aqidan kafirci ne. So saboda haka ya kamata ka kama jikinka dangane da wannan. Da haka sai ya ce fama wafaqa alkitabu was sunna, ya ce duk abin da ya dace da Qur'ani da hadisi, fa maqbulun bitab'iyya, wannan za a karɓe shi wajen bi, dole a bi shi. Wa ma khalafa kuma, duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi, fa mardudun bil asala, to wannan za a mai da shi akan asali. La asla lahu, wanda ba shi da asali din kenan, sai a mai da shi kan asali wancan. Fa ajral far, sai a tafi da shi akan furu'i, ba akan aqadiyya ba ko kulliyat ba. Wa ila hadha ashara Imamu Darul Hijra, akan wannan Imamu Malik yayi ishara bi kauli da magana, sai ce kullu kalamin faqihin maqbulun wa mardud, Duk wani magana da ka sani wanda malamin fiqh zai a matsayinsa na faqihi, to akwai na karɓa, akwai na ajiyewa. Ka ji kenan. To ka fito ka ce shi da ya faɗi wannan maganar jahilci ne. To waye jahili? Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, Shehu Tijjani ka jahiltar da shi, ka gwada shi jahili ne. To yayin da ka jahiltar da malaminka Shehu Tijjani, ka tabbatar da cewa shi jahili ne, to kana cikin dariƙa kenan, ka fita. In ka fita dariƙa ana dawowa? A'a, ba a dawowa. Yawa, ba a dawowa. Sai ya ce illa kalam sahibi hadha alqabr, sai dai maganan wanda yake cikin wannan kabari, sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana annabi sallallahu alaihi wasallam ma'a sahaba, lokacin da manzon Allah aka wayi gari an bisa na sahabbai a gefen sa, ga Abubakar ga Umar a gefensa, ridwanullahi alaihim, kanu fi ginan anil lishahad, sai aka wayi gari an samu wadatuwa daga kan ishahadi. Wala yaqa minhum lishahad illa fi ba'd al ahayin, ba a samun ishahadi da za a yi sai a wasu lokuta da yan kaɗan. Wa kana su'alu aidan qalilan, tambayoyi sai kasance kaɗan ne. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam nahahum an dhalik, saboda manzo sallallahu alaihi ya hana su kasratu, wato ainihin masailihim, yawan tambayoyi, wa kasratu qila wa qal, makhafata an yujaba Allahu ta'ala alaihim bisu'al, saboda manzo Allah na jin tsoron kar su yawaita tambaya, Allah madaukakin sarki ya zo ya fallanta musu akan su ma kana gairu wajibin, aka abin da yake ba na wajibi ba. Wal yaksir ko wal yukassir as-sukutu anhu, to saboda haka sai aka musu umarni su yawaita yin shiru akan abun. Wal yafta lahum babul lishahadi liyajtahidu, sai manzo Allah ya buɗe ƙofan ishihadi a matsayin ayi ishihadi. Fa yakunu sunna baqiya fi ummati, da haka sunnan ishihadi tana nan wanzan ziyari a cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya kamata ka sani, wanda ya tabbatar da cewa akwai al'amari wanda yake na far'iyat, akwai al'amari wanda yake na kulliyat, ka ƙaryata shi, to ka ƙaryata Shehu Tijjani, saboda Shehu Tijjani shine abu wanda ya tabbatar da wannan a cikin littafinsa. Kuma yayin da ka ƙaryata Shehu Tijjani, ka san ka fita a ɗariƙa, ka fita a ɗariƙa. Wannan shine. So saboda haka ka kula batu akan mazahib da malam shi yake magana akai, yana ya tafi yana magana akan mazhaba, kai ka dawo kana magana akan mene? Akan abin da ya shafi umurul aqdiyya. Wato matsalar ka shine beran faira, kai wato mugun bakin jahili ne, fitowar rana shine matsalar ka. Baka bambance tsakanin aqdiyat da far'iyat, baka iya bambancewa. Abinda Shehu Tijjani da kansa ya tabbatar akwai wannan kason a cikin Jawahirul Ma'ani, ya tabbatar da wannan. To amma kai kana korewa, kuma da sunan wai kai menene? Wai kai a hakan wai beran faira ne kai, wai kai a hakan wai kiyashin faira ne kai, wai kai a hakan aihuwan anguwan karuwai ne kai, wai kai a hakan mutumin banza ne kai. Allah ya sauke. Kaɗan haura sama kaɗan ya ce alfaslu samin, fasali na 8, fi ilamihim anna Allah ta'ala lam yujab ala ahadin iltizam madhhab muayyan, cikin sanar da mutane da za a yi akan cewa Allah madaukakin sarki bai wajabta mana kowa ya riko da mazhaba guda ɗaya ba. Almujtahidina la yatajawazu wa cikin wa'anda suke yin ijtihadi suke ƙoƙari, la yatajawazu, ba za su ƙetare shi ba. Wa na kullu wahidin min a'immati hadhihi al-umma, kowane jagora daga cikin jagororin wannan al'umma, radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina, tabarra'a min iddi'ai wujubi atba'ihi huwa wahdahu, yayi hannun riga akan cewa magoya bayan su je su bi shi shi kadai. Abin da ya shafi Imamu Malik ya yi ishara akan wannan, Imamu Abu Hanifa ya ishara akan wannan, Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi ishara akan wannan. Fi kulli mas'alatin min masailid din, a kowace mas'ala daga cikin masalolin addini, duna ghairihi min al'a'imma, banda kar a yi riko da shi shi kadai, a ce banda waninsa cikin malamai. To wannan ita ce ƙofar fitina da kuma barna wadda za ta iya buduwa. To saboda haka ka gani malamai na sunna suna ishara akan irin maganganun da shi kanshi Shehu Tijjani ya tabbatar. Amma ɗeran faida da yake tsinanne ne, kaga ya fito.
Abin da yake faɗa shine yana zagin malamai irin su Professor Birnin Kudu da Professor Abubakar Birnin Kudu akan abin da ya faɗa wanda yake tabbatacce ne, haka abin yake, kuma haka yake har a wajensu, haka Shehu Tijjani ya faɗa. Amma yana inkari saboda jahilci. Kai da baka iya karanta littattafanku ba, me kai ka za ka iya sanin ma ka fahimci cewa littattafan da Ahlus Sunna suka rubuta har Ibn Taymiyyah kana zagin sa kan haka? Allah ya sawake. Wannan kenan. Shi yasa an ka dawo gaba baya kaɗan, abinda muka karanta masa jiya, a Shehu Tijjani ya gargaɗi wajen bibiyan irin waɗannan. Ya ce wahadar min kulli jahilin ya tahayal, ka guji dukkanin wani jahili mai kai kawo, au jamidin naƙidin, ko wanda yake daskare, shi ya dage zai kafa kyamara ya zagi wancan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan. Wa hasidin, kuma mahassadi ne, ya arifu alhaqqa, ya san gaskiya, bai tajahal, amma yake jahiltanta. Yace to ka guji wa'annan. Sai ya ce ammal jahilu alladhi yatahayal wa yatasaddar litadris, duk jahilin da yake kai kawo kuma yake ƙoƙarin karan tsaye ya fara darasi, aw yanqulul qiyas, ko ya ɗauko qiyasi, sai ya ce fa huwa sharrun min la'in iblis, wannan sharrin sa yafi sharrin tsinanne iblis. Yasa muka ce sharrin beran faira yafi sharrin shedan. Inji wa? Inji wato ainihin Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani ke ishara kan wannan. Saboda haka kaga muna da maimaita maka, sharrin ka yafi sharrin shedan. Idh la ajhal aw afsada bid-din min muta'assimin bil batil aw munkar lima huwa jahil. Babu abin da yake rusa addini yake bata ta irin mutumin da ya ɗauko kabilanci cikin barna ko inkari akan abin da shi ya jahilce shi, abin ya jahilci sanin abin kuma akai zai inkari, irin beran faira kenan. An jahilci sanin abin kuma ba za a nemi sanin ba, a'a, sai a kama mene, sai a kama bankaura, sai a kama zage-zage. Allah ya sawake. Wannan zan karanta maka saboda a sha'ani na lokaci, yau ba zan yi dogon karatu ba. Gobe Allah ya kai mu da lafiya muna da karatu na alfaki wal mutafaki, kuma ga shi ko a ɗazuma mun yi karatu sha'ani na wato ainihin lokaci da kuma yadda al'amura suke gudu sosai. Saboda haka shi yasa Shehu ya maka gargaɗi, yace iza zakarta, idza ma zakarta nas fatruk uyubahum. Idan ka tuna da mutane, ka tuna abubuwan da ake maka, to ka ƙyale aibobinsu. Wala aiba illa misla ma fika yadhkuru, babu aibi wanda zaka zo ka aibanta aibin wani face kai ma sai daga baya an zo an aibanta naka. Fa in ibta qauman billadhi huwa fihimu, idan ya zama na mutanen da kake tsammanin zama da su, to gaya musu gaskiya ya maka nauyi. Fa zalika inda Allahi wan nasu akbaru, to ka ɗauki girman Allah yafi a wajen Allah, abubuwan da suke aikatawa yafi girma akan girman su, su da kake kallon su a idanunka. Wa in ibta qauman billadhi fika mislahu, idan ka aibanta mutanen da a cikinka akwai irin su, fa kaifa ya'i bul auru man huwa awaru, to ta ina makaho zai gyara wanda yake shi ma ya fi shi makanta? Bai yiwa. To yana ishara ne akan cewa kai beran faira, yayin da kake so ka yi gyara, to ka fara gyara a cikin ina? A cikin tafiyarku. Muna magana akan a cikinku akwai mutanen banza, a cikinku akwai 'yan haƙiƙa, kuna musu akan cewa su ba 'ya'yanku ba ne, alhalin haƙiƙan nan tabbas tafiyan Shehu Tijjani ne, tabbas tafiyan Shehu Tijjani ne haƙiƙa. Yawa. Idan ka duba wannan littafin Alfatihur Rabbani, an tabbatar da 'yan haƙiƙa wanda ya initiative ɗinsu shine waye? Shine Shehu Tijjani. Shi ya initiative ɗinsu, shi ya ƙirƙire su, shi ya samar da su. Yawa. A cikin wannan littafin a shafi na 4, a shafi na 4 sun yi ishara. Yawa. Ya zo mukaddima ne akan Wato ainihin Shehu Tijjani. Yawa, a shafi na 6 ne, ba shafi na 4 ba. Ya zo muqaddima akan Shehu Tijjani fi ta'arifi bi Sheikh radiyallahu anhu. Yace ga tarifin Sheikh, wai Allah ya kara masa yadda, wai Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda. Shehu Tijjani ai ba magana Allah ya kara masa yadda, mutum dan fuwan nai ai dan iskan gari ne kawai, dan tasha da shi. Yace ilam, ka sani, anna ta'arifa bi Sheikh radiyallahu anhu wa zikr siratihi shahirun. Lalle ka sani ambatan labarin Shehu Tijjani abu ne wanda yake shahararre, mazkurun, kuma ambata fi kutubi tariqa, a littafan ɗariƙa, ka Jawahirul Ma'ani wa Bughyatul Mustafida wa ghairihima. Wa qad afradaha ba'd al ashab bi ta'alif, wasu daga cikin malamai sun keɓance wannan da tawallafe wallafe. Wa sa'azkuru nubza mukhtasara fi kitabi hada, ya ce zan ambata a cikin wannan littafi na kai la yakunu khaliyan min albarka, saboda kare kasance ya wai yawo fito daga albarka, sai dai ya cire maka albarka. Wa li'anna ma'rifata shaykh at-tariqa min al-amr al-mu'akkid anhu as-sada as-sufiyya, domin sanin jagora cikin jagoran da ya karanta da kai a cikin sufiya, a cikin ɗariƙa, abu ne wanda yake sananne. Sai ce saboda haka li'annaha akbaru da'in ila ta'alluqi lima yansha'u minha min al-mahabba, domin sanin su yana cikin abin da ke farfado da babbago da soyayya, allati yansha'u anha wusulul madad min ash-shaykh ila al-murid, wanda hakan zai ƙara wa muridi matsayi a wajen shehunsa. Fa aqulu, ya ce sai in ce shi Shehu Tijjani, gashi nan na sa alama a wajen inda aka sa janna. Yace zan ce Shehu Tijjani huwa shehu tariqa, shine shugaban ɗariƙa, wa ustazul haqiqa, Shehu Tijjani shine ustazul haqiqa. Da haka ‘yan haƙiƙa ‘ya'yan Shehu Tijjani ne da Inyasi, jikoki ne na Shehu Tijjani da Inyasi. Ba wani magana cewa ba ‘yan haƙiƙa ba sa cikin su, ƙarya ne. Duk abubuwan da su ɗan anti suke yi tare ake yi da su. Yawa, sun yi tarayya da su. Ɗan anti ne shagiya, ko kuma za ku ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Yawa, haka abin yake. So saboda haka ya kamata ka sani, kamar yadda na gaya maka, ba a ƙarya kusa da gida, kuma cin mutuncin malaman sunna ba shine mafita a wajenka ba. Abin da ya kamata shine ka koma ka je ka karantar, ka buɗe littafi kamar yadda kake faɗa, ko ka buɗe Google ɗinka kamar yadda kake faɗa, ka koma ka je ka yi karatu, ka zauna ka yi karatu, falillahi alhamdu. Amma wannan cin amana da zagin malaman sunna wanda suke na ƙwarai, da aibanta su da wulaƙanta su da cin zarafinsu, wannan ba zai kai ka ko ina ba. Iyaka ma business ɗin ne ya ɗan tsaya ma kwana 2, saboda an ce ka koma makaranta, makaranta na cin kuɗinka. To saboda haka bari ka ɗan farfaɗo da wannan, ka samu followers ko ta YouTube, ko kuma in ka yi zage-zagen ne tukunna, su waɗanda suke baka za su tuna da kai su kuma baka. To ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka gyara halinka, ɓeran faira. Allah ya shiryar da kai idan da ka shiryu. Idan ba za ka shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ya isar wa al'umman musulmi da sharrinka a duk inda kake. Allah ya tozarta ka da tozartawa, Allah ya tozarta ka mafi munin tozarci. Allah ya gwada aya a kanka yadda al'umma da su gane gaskiya domin su ɗauka, su san sana'arka ba sana'a ba ce, barna kawai kake yaɗawa cikin al'umma da sunan karatu. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala, ‘yan uwa, a yi haƙuri, yau takaitaccen lakca muka yi, kuma gaskiya a yau ba za mu samu daman ba da daman kiran waya ba saboda wasu 'yan bincike da suke gabana. Insha Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya samu mu wanye lafiya. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yana da kyau ka sani, wa in uttum udna, in ka sake za mu maka, in ka ƙara za mu maka. In za ka je ka yi karatu, ka buɗe littafi ka yi karatu kawai. Inda malami ka ga baka da fahimtansa, ka karantar. Saboda haka wannan ka sani ba zai taɓa yiwuwa ba muna raye muna gani za ka ci mutuncin malamin sunna, ka aibanta shi, ka ci mutuncinsa, ka zage shi ba tare da an tanka maka ba. Iyaka dai muna magana da kai ne a babin lalura, kamar yadda mai Durratul Kharida ya faɗa, ya ce irin ku yambagi an tajtaniba minhu, ya kamata ne a nisance ku. Kuma muna dab Eh dai idan mun ga barnanka ya yawaita, to anan ne za mu fito mu taka ma burki. Amma idan naka ci gaba da shirmenka da zage-zagen ka, babu wanda zai kula ka. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Beran faira, ka iya wa bakinka. Beran faira fa, ka sani fa muna da kundi a hannunmu. Beran faira, ka san mun caske dukkanin abubuwan da ka aikata su sanannu ne, da wanda Sani Marisa ya aikata sanannu ne, muna sane da su, suna nan a taske. Saboda haka ka iya wa kanka. Allah ya samu wani lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.